A magana da na faɗa, wacce ka faɗa a cikin Sahihi Muslim da ka kawo a cikin wancan cewa lasna, ba tabbatarwa ne ba. Shi Imamun Nawawi a cikin Alminhaj cewa wal ma'ruf fi mu'zamin ruwayati fi ghairi Muslim annahu qala lasna min ahli baitihi. Da haka ba taharifi ne, shi Imamu Muslim ba shi ya kawo ruwayan nan lasna min ahli baitihi ba. Kuma duk ruwayan da suka zo cewa na lasna min ahli baitihi aka kawo lasna, babu ruwaya ƙwaya ɗaya da ta inganta ta tabbata. Kuma yanzu nan ka faɗa a ɗazu ka ce ka ban uzuri, ni ma na baka uzuri cewa za a yi wa mutum hujja da littafin shi. Magana da kake faɗa, Shekul Islamu bin Taimiyya ya faɗa, ya kawo ruwaya na lasna. Akwai bambanci kawo abu da kuma tabbatar da abu. Mun san irin wannan uslubin a gurinku, malami zai iya kawo abu ya masa rugu-rugu, amma za ku iya cewa aje a diba littafin wane ya kawo. To kamata sai ka zo da littafin, sai ka ce to gashi Ibnu Taymiyya ma ya ce lasna, da ya ce lasna ya ma ƙara bayani, ya tabbatar, ya ce matan Annabi ba Ahlul Baiti ba ne. Haka ya kamata ya zama. Sannan da ka ce mafhumul kalam, haka buga misali ɗazu cewa idan mutum yana jin yunwa ya zo in ya ce yana jin yunwa, ai dalili ne akan yana buƙatar a kawo masa abinci ko zai ci abinci. Sai mu ce ba dukkan wanda ya ce yana jin yunwa ba ne yake buƙatar abinci. Yanzu za mu iya zuwa nan wani ya ce yana jin yunwa, kuma ba yiwa tana yiwa azumi yake, ba dole ba ne ya zama yana buƙatar abinci. Sannan shin dukkan manduki ne a Ƙur'ani yake da mafhumi? Ai malamai sun yadda, amma masu saurari ya kamata su fahimci wannan. Mai manduki shine nassin da Allah ya faɗa ƙarara, mafhumi abin da ake fahimtowa daga nassin. Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, sai ya ce walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mutane ba za su kalli wannan qur'anin ba, da alqur'ani daga wajen wani Allah yake, da an samu saɓani mai yawa. Wannan shine manduki. Kenan yanzu mafhumi, tunda qur'ani daga gurin Allah yake babu saɓani mai yawa, kenan akwai kaɗan. Wannan nassi ne wanda la mafhuma lahu, ba shi da mafhumi ko kaɗan, babu saɓani cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan da ka faɗa ka ce aikin Annabi shi yake fassarawa, kada malam ya manta a cikin suratu Ali Imrana Allah ta'ala ya faɗa wa Annabi ya ce wa iz gadauta min ahalika, ka tuna lokacin da kai sammako ka fito daga cikin iyalanka a ranar yaƙin Uhudu, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana nunnuna wa masu imani inda za su zazzauna. A aikace kenan a nan Annabi ran da zai fito daga gurin yaƙi ya fito daga gurin wa? Daga gurin iyalan shi ya fita gurin yaƙi. Wanda ka san ranar da Annabi ya fito bai fito daga kowane gida ba a duniya, daga gidan shi ya fito. Inda ya fito daga nan Allah ya kira su ya ce masa wannan ainihin wato iyalanka ne. Sannan a aikace Allah ya ce masa wa amuru ahlaka bis salati, ka umurci iyalinka da su yi sallah. Wannan a aikace Allah ya yi. Umarnin da Allah ya musu a nan na a umurce su yi sallah shine a can ya ƙara maimaitawa cewa wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. A aikace Annabi ya aikata, ya ce ya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum mai wa ahlikum ainihin wato nara, ku kare iyalanku daga ainihin wato wuta. Saboda haka da kace sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, kace mai hukunci akan shi. Su ahli sunna suna da ka'ida akan wannan ne Ibnu Taymiyya rubuta littafi Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, ɗauke zargi daga shugabannin ainihin wato al'umma. Dan haka mu koma in dai a aikace ne kamar yadda ka faɗa, Allah subhanahu wata'ala a ƙur'ani a gurare da dama yakan tabbatar da cewa lalle mutum matarsa ainihin wato iyalansa ce. Mu dawo mu kalli Annabi Lutu, annabin Allah subhanahu wata'ala, lokacin da Allah yake magana ya ce masa qalu ya Lutu inna rusul rabbika lan yasilu ilayka, sai ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa mar'atak. Me yasa aka kawo istisna'i?
Saboda innaha musibuha ma asabahum. Kenan in ba dan istisna'i da aka kawo ba, matar tana daga cikin iyalan shi ko bata daga ciki? Tana ciki. Shi yasa Allah ya kawo istisna'i, yace illa mar'atak, sai ainihin wato matarka. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗar wannan a cikin suratul Hujurat, yace masa fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi adbarahum wa la yaltafit minkum ahadun wandu haythu tu'marun wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira ha'ula'i qaumun maqtu'un. Da haka yace maqtu'un musbihin. Da haka ya kawo fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi adbaran wa la yaltafit minkum ahadun, sai ya kawo istisna'i a wancan a cikin ainihin wato suratu Hud. Sannan anan mun kawo Allah ya faɗa a aikace, ya nuna matan mutum iyalin shi ce, da yace wastabaqa al-bab wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Da wa aka yi ta kicikici da Annabi Yusuf? Da wannan matar da suka samu mai gidan a ƙofar ɗaki. Ƙala, sai ta ce ma jaza'u, me sakamakon man arada bi ahalika su'an, wanda ya nufi iyalinka da mummunan abu. A nan gurin ya mata ya yadda Imratul Aziz iyalinsa ce, a can gurin ya yadda mata Annabi Ibrahim iyalinsa ce, ya yadda mama Annabi Musa iyalin mahaifinsa ce, amma a nan gurin ba a yadda ba cewa matan Annabi ahlul baiti ne. Kuma mu abinda fa kake magana fa har yanzu baka kawo ruwaya ƙwaya ɗaya ba da Annabi ya ce ba kwa ciki. Kuma mu ma ai ati'ullah wa ati'ur rasul ai tana nan, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum ai tana nan. Wallahi idan ka kawo hadisi ƙwaya ɗaya ƙarara inda Annabi ya ce ku ba kwa ciki, na rantse da Allah an gama zaman nan. Hadisin nake buƙata ƙarara. Amma hadisai da dama Annabi ya nuna cewa matansa ahlul baitinsa ne. Duk musulmin duniya sun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da mimbari, sannan yana da gida. Wannan gidan nashi shine yace ma baina baiti wa mimbari, sai yace raudatun min riyadil janna. Sannan zan karanto maka hadisi ruwaya yanzu nan a Bukhari, inda Annabi sanda aka yi manana Aisha kifki ya fassara ahal matashi yace ahalin shi ce, yace man ya azuruni min rajulin balaga azahu fi ahli baiti, wa zai ɗaukan min mataki akan mutumin da cutarwarsa ta kai makura akan iyalan gidana? Idan insafi ake so, yadda ka ɗauko wannan ruwayan, kuma gashi duk zan karanto ruwayan guri biyar ta zo a cikin Musnadu na Imamu Ahmad, akwai inda Annabi ya nuna Ummu Salma ya ce ki ahlul baiti ce. Kuma zan faɗa maka dalilin da yasa ya jazbin mayafin bai batta ta shiga ba. Kuma akwai ruwayan da nuna shin Ummu Salma ta shiga ko bata shiga ba, duk akwai a ciki. Saboda haka ina maimaita musulmi, a Ƙur'anin Allah da ya tabbata matan Annabi ahlul baiti ne, ya tabbata mata Annabi Ibrahim ahlul baiti ce, ya tabbata matar Annabi Yusuf ahlul baiti ce, ya tabbata mamar Annabi Musa ahlul baiti ce, amma matan Annabi ba ahlul baiti bane. Wannan a istilahin ku kenan. Amma tun da ka ce Annabi ne mai fassara Qur'ani, to ƙarara ina neman hadisin da Annabi ya ce ki ku mata na ku ba kwa daga cikin ahlul baiti. Idan an samu wannan hadisin ai zama ya ƙare. Yanzu uzuran au nuzura ne, ba man sha'a ne falyu'min wa man sha'a me falyakfur, wanda ya ga dama ya imani. Amma da abin da kake kawowa babu wani dalili har yanzu da ka fito da shi ƙarara. Kuma kamar yadda kace kar a fitar ga maudu'i, ba a fita ba. Babu wani hadisi ƙarara da Annabi ya faɗa ya ce matan shi ba ahlul baiti ba ne. Idan kuma kana neman hadisan da Annabi ya ce ahlul baiti ne matan shi, wannan sai mu kawo maka akwai. In ka kawo hadisin da shi Annabi ya faɗa da bakin shi ya ce ba ahlul baiti ba ne a cikin littattafan mu, shikenan magana ta ƙare, sai a tashi zaman. Hadisin muke nema. Wannan shine. Allah ya samu dace, tunda annabin ne mai fassara Qur'ani.
Kai, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya yi ƙoƙarin wajjaha abin da ya faɗa, ba ma sai daɗa tabbatar da abin da na faɗa. Ya ce lasna ɗin nan taharifi ne, wato lasna ni da na gani a cikin wannan ƙara shi aka yi, da asali baya ciki. Shine da aka ƙara shi kuma sai waye naƙalto, sai Ibnu Taymiya naƙalto, bai san an ƙara ba.
Sai wa? Sai kuma masu irin wayannan littattafan su ma suka nakalto, ba su an ƙara ba. To wannan da'awar na cewa ƙari aka yi taharifi ne, muna so ya tabbatar mana da shi. Ya faɗi da'awar, amma muna buƙatan yanzu ya tabbatar da da'awar. Wannan kenan. Sannan ya yi magana akan cewa kowane mafhumi ne yake da manto, ya yi tambaya, kuma wallahi gaskiyansa ne, ba kowane mafhumi ne yake da manto ba, amma wannan yana daga ciki. Wannan na kawo. In ya zamo ba kowane mafhumi ne yake da mantuk ba, sai ka ce to shikenan yanzu koma wanne ma baya da mafhum, ba kowane mantuk baya da mafhum. Kun gane maganan? Idan ya zamo ba kowane mafhumi ne yake da mantuki ba, sai ya zamo kuma to kuma ba mai mafhumi, kuma ba mantuki mai mafhumi, ba zai zamo haka ba. Haka al'amarin yake. Wannan din sai ka tabbatar akan wannan bizzat, akan juz'i, akan wannan, ka ce wannan kuma yana daga cikin mafhumin mantukin da bai da mafhum, sai ka tabbatar da dalili akan haka. Sannan ya yi ta kawo ahaluka, ya yi ta kawo cewa manzo Allah ya fito daga ahalinsa, daga kaza da kaza. Wannan tun na ba da amsansa a baya, takrar yake yi wannan abu, yana maimaitawa ne. In kuma ya ce duk gunda Allah ya ce kaza dole kaza ne, bari ba shi assignment. Allah a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa ya Allah, Allah a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda ɗazu na kawo masa kafin in kawo wancan ɗin, a cikin Alkur'ani mai girma ya ce ka musu sallah, wa salli alaihim, ka musu sallah. Saboda haka anan ana nufin cewa manzan Allah ya yi sallah ne, wa salli alaihim. Bai isa ya ce mun anan lugha ake magana akai ba, saboda me? Saboda ya so ya nuna mun cewa kamar a Qur'ani ba wurin da Allah yake amfani da lugha, kawai kamar duk Qur'ani da istilahi Allah yake amfani da shi. Innama waliyukumullah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Zakata Allah yace wa hum raki'un, wawul haliya ne nan. Wannan zakkan suna bayarwa ne a yayin da suke me? Suke ruku'u. Gaya mun mutumin da yake bada zakka yayin da yake ruku'u. In ka je ka duba malaman sababin nuzul, zaka ji sun ce ma kyauta aka bayar sai Allah ya kira shi da zakka. Sai ka ce tunda Allah ya kira da zakka, zakka ne. Gaskiya ina ga kaman wannan abun ya kamata a ce shi, kaman ina so in ce ba girman sa bane wannan abun, saboda ya sani, ya san me nake nufi, ya gane ba wai bai gane bane. Sannan kuma ka ce min wai ai Alkur'ani ya tabbatar da matan wane tana cikin ahlul baiti, ma ya tabbatar da uwar wane tana cikin ahlul baiti. Wannan abun saboda haka matan annabi suna cikin ahlul baiti, wannan shine dalilin ka. In dai haka ne to akwai matsala fa. Yin sallah ya kamata a dinga yin sallah masahabbai, saboda babu wani abu kuma mene kuma a yi zakka masahabbai, tazkiya ba daga zakat ne. Amma wani wuri za a ɗauki kalman zakat ɗin a yi amfani da shi a istilahi, a wani wuri kuma a yi da me lugha. Kaga wa yuzakkihim, yana tsarkake su, kaga anan sai ya ɗauki lugha kuma daga zakat ne. Saboda haka a Qur'ani wani wuri zai yi magana a lugha, wani wuri ya yi magana a istilahi. Sai na ce maka duk wa'yancan ɗin nan da ya yi magana a kai ahali ne a lugha. Yanzu in ka ci gaba da kawo min ni a wuri na ahali ne a lugha, me yasa nace ahali ne a lugha? Saboda in barrarar da wayannan hadisin, saboda ban so in karyata sahabin manzon Allah da yace matansa yayi rantsuwa yace wallahi ba sa ciki. Ɗaya kenan. Saboda ina so in barrarar da manzon Allah da yace ya sauka ne akan mutane nawa? Biyar. Saboda in har nace a'a, tunda wancan ayan ta sauka ta nuna cewa mata Annabi Ibrahim tana cikin ahlul baiti, ta nuna cewa mahaifiyar Annabi Musa tana cikin ahlul baiti, to dole mata Allah tana cikin ahlul baiti. Kenan na ƙaryata wannan sahabin da yace ba sa ciki har yayin rantsuwa akai. Na ƙaryata wannan sahabin da yace matan Annabi iyalan iyayensu ne su, ba iyalan Annabi bane. Na ƙaryata Annabi da yace wannan aya ta sauko ne akan mutane biyar. To saboda karin ƙaryata Annabi Sai na samu, ina ta ce mashi na samu, na samu. A hakika ba wai ina ba dole ni ya zamo ni ba bizzat. Wannan dole ne in kana so karka karyata annabi da ya ce akan biyar ta sauka, sai ka ce oh kenan tunda akan biyar ta sauka a nan wurin yana nunin istilahi ne. In ba haka ba kuma za ka karyata annabi, za kuma karyata sahabbai, wanda ku karyata sahabbai a wurinku abu ne mai girma. Kun gane me nake nufi da abu ne mai girma? Sahabi ya kawo riwaya ka ce ba haka ba ne, ka nuna cewa shi bai san ma'anan ayan ba, kai ne ka san ayoyi din, kai ne ka san cewa tunda ta sauka kan matan Annabi Ibrahim, tunda ta sauka kan Ummu Musa, kai ne ka iya rajjahawa, ka iya wajjahawa, shi bai sani ba. Zaid bin Arqam bisa yanzu zaman da malam ya gabatar, shi ba hujja ba ne. Ina maganan da suke cewa maganan sahabi hujja ne ɗin nan, ina ya kwana a nan? Sannan da yake magana mu muke hada abubuwa ma, mun hada ya fauce mayafi a hannun Ummu Salama, mun kawo da cewa ya ce ku lura, ta zo ta ce ni fa ina cikinsu, me amsan da manzo Allah ya bayar? Sai ce ke kina kan matsayinki, kina kan wani alkhairi ne. Wai saboda ana so a ce kaman ko manzo Allah wai bai iya larabci ba ne, yana nufin tana cikin halbaita, amma sai ya ce ke kina kan wani alheri ne, kina kan matsayinki. Wannan amsa kenan. Inda gaske tana ciki, ya kamata ne ya ce eh kina ciki, ba wai ya ce me ba, ba wai ya ce a ke kina kan matsayinki ba. Wannan ishara ne akan cewa kina kan matsayinki na matan annabi. Matan annabi suna da mata, suna da matsayi ko ba su da shi? Suna da shi wallahi. Su ummul mu'minina nan da kuke ce muna zagin su, ummul mu'minina Aisha, su Hafsa, duk iyayenmu ne, saboda ba zai yi mu aure su ba ko da mun yi zamani da su. Iyayenmu ne. Waye ce ba iyayensa ba? Duk mumini su iyaye, kaga matsayi ne ai, suna kan matsayinsu. Amma maganan cewa su yanzu su suna cikin ahlul bait da ma'anar mizakin wannan ayan babu. Muna buƙatar hujja. Ɗazu na tambaye ka ko za ka iya kawo mana hadisin da manzan Allah ya ce su misdaƙin wannan ayar ce. Ka daina zuwa yaminan wa yasaran, ka je ka can ka ce wancan ayan tunda ta ce mata kaza ne, to wannan ma dole ne. Ba haka ba ne malam. Maudu'in mu ba sauran ayoyi ba ne, maudu'in mu wannan ayar ce. Wannan ayar, ita wannan ayar din bizzat akan suwa ta sauka. Nan ne malaman ku na tafsiri suka ce aksarin masu tafsiri sun tafi ne akan me? Akan waɗannan mutane biyar ɗin ta sauka wannan ayar. Saboda muka ce matan annabi, wani annabi muke magana? Annabi Muhammadu ko annabi Ibrahim muke magana? A'a. So kaga kenan maudu'in mu idan ka yi la'akari da shi juz'i ne ba kulli ba. Sai kana so ka mai da shi juz'i, a kana so ka mai da shi kulli, alhali juz'i ne akan matan annabi. So akan wannan ayan za ka kawo, ba wai a can an ce kaza, a can an ce kaza ba. In a can an ce kaza ne, an ce kaza, ai a can an ce kai musu sallah, annabi yayi sallah masahabbai. Alhali ba sallah ake nufi ba nan, ana nufin da yare sallah ita ce mene? Addu'a. Ka musu addu'a. Sai Allah ya amfani da yare a nan wurin, a wani wuri kuma ya amfani da lugha ko ya amfani da istilahi, kamar yadda a istilahance da ma'anan tarjaman wannan. Yana da kyau in mai da Malam Musa baya. Ya kamata fa ka sani cewa abinda muke nema a gunka shine ka tabbatar mana da matan annabi su ne misdaƙin wannan aya da sarkin Kano ya jawo. In ba za ka iya ba, ka bari in ya ga dama, tunda ka ce ya bi mu karatu ai ko, in ya ga dama ya bani amsa, ya tabbatar mun da abin da ya faɗa sarkin Kano cewa me su ne misdaƙin wannan ayan. Ni kuma na ƙaryata shi da cewa malamin ahlus sunna ya ce mafiya yawan malaman tafsiri sun ce akan mutane biyar ta sauka. Ba abin da sarkin Kano ya faɗa ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allah ya saka malam da alheri. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta.
Ka kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantarta. Magana da ka kawo ka ce mutum biyar, shi Ibn al-Hajar al-Haythami da ya kawo cewa aksarul mufassiri ala annaha nazalat fi Ali wa Fatima wal Hasan wa Husayn, mutum huɗu ya ambata ma a cikin nan. Yace li tadhkir damir ankum wa ma ba'dahu wa qila nazalat fi nisa'i. Ya kamata malam, ina zuwa, ai ya faɗa ya ce gashi wa qila nazalat fi nisa'i, an ce ta sauka akan matan shi. Su ahli sunna su ne wanda suke faɗan malahum wa ma alaihim, abin da ke goyon bayansu da abin da bai goyon bayansu a babin hujja. Haka ya faɗa, ya ce wa zkurna ma yatla wa nasaba ibn Abbas wa min samma kana har zuwa inda yi magana. To ba wannan nake so in yi magana akan ta ba, akwai abubuwan da nake so in taba akan su. Maganar da yayi akan maganar Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya duk wanda ya san littattafan shi kaso 100 daga ciki ka iya cewa kaso 90 raddi ya kawo abu ya rugurguza. Da haka da ya kawo ruwaya na lasna rugurguye mata. Da haka kamata yi ka kawo inda Ibn Taymiyya ya faɗa, sai ka karanta, sai mutane su ji abin da Ibn Taymiyya ya faɗa. Abu na biyu da kake ta magana wai ahlul baiti wani wane ne wane ne, ina so ka gane, ina ganin abin da malam ya kasa ganewa, akwai bambanci tsakanin a ce abu lugatan da kuma alishtiraku a babin usulul fiqh. Alishtiraku shine a samu kalma ƙwaya ɗaya tana ɗaukar ma'anoni da yawa. Bari ba da misalin da masu saurare za su iya ganewa. Kaman kalman arruhu a Ƙur'ani, in ta zo ba ta zuwa da ma'ana guda ɗaya. Allah ya faɗa ya ce wa yas'alunaka anir ruhi, sai ya ce qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ar-ruhu a nan shine rai na jiki. Sannan Qur'ani yakan ce nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Ar-ruhu a nan shine mala'ika Jibrilu. Sannan yakan ce ar-ruhu wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran. Ar-ruhu a nan shine wahayin da Allah ke saukarwa, kamar yadda ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu, sai ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna, sai ya ce yunazzilul mala'ikata bir ruhi, mala'ikuna saukarwa da ruhi. Sannan akan ce ar-ruhu ana nufin quwwatul iman, ƙarfin imani. Duk abin da zaka kawo a Qur'ani in dai kalman ahalu ne, to sai dai a samu alishtiraku, kalma ta zo a Qur'ani tana ɗaukan wannan ma'anan, tana ɗaukan wannan ma'anan, tana ɗaukan wannan ma'anan. Ba nan dan baka misali ba akan shi nake so ba. Kalman ahalu a Qur'ani idan ta zo, na farko takan ɗauki sakinu, masu zama a guri, kamar yadda Allah zai ce walau anna ahlul qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Akan ce ahalu ana nufin masu karatun attaura da injila, kamar ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Sannan akan ce ahalu ana nufin al-arbabu, masu abu, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Sannan akan ce kalman ainihin wato ahalu a Qur'ani ya ƙunshi maza ko mata, kamar yadda ya ce hatta idza ja'a amruna wa farat tanur qulna hamil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu. Sannan akan ce al-ahlu a Qur'ani da ma'anan addinu, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayra salih. Sannan akan ce al-ahlu ana nufin mata, ana nufin dangin mutum, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Shi yasa annan Musa ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li, ya ce waj'al li waziran min ahli, Allah ka sanya wanda zai taimake ni daga cikin iyalaina. Dan haka kalman alishtiraku, a samu kalma na ɗaukan wannan ma'anan, kalma na ɗaukan wannan ma'anan, babu wani mahaluki da ya isa ya cirar da matan annabi daga cikin Ahlul Baiti. Kuma na maka ishara na ce yana daga cikin babubbukan da wanda duk zai tafsiri ya kamata ya san su, ka koma cikin littafin Abdullahi Gwandu, alfiyarsa da ya baiti 1000 da wani abu, dan ɗalibai su haddace su san ƙa'idojin da ake yi wajen fassara ainihin wato abin nan. Sannan magana ta gaba, wannan taujihin da kake cewa waɗannan su kaɗai ne Ahlul Baiti har a littattafan sunna, ina so ka faɗa min ina ka samu wannan taujihin a littafinmu, ka faɗa min inda ka samu wannan taujihin. In ko dama naka ne na shi'a, to dama kullun ya amalu ala shakilati yayi, kowa yana aiki akan hanyar shi ne. Sannan matsalan cewa wai ba kwa zagi, ana ɗauko Biharul Anwar na nuna ɗazu, ina so kai mana bayani wace ce matar, tunda ka ce ba kwa yi. Da ya faɗa mai Biharul Anwar ya ce daga cikin wanda suke wa annabi ƙarya, ya faɗa Abu Huraira, ya faɗa Anas, ya ce akwai wata mata.
Wanda dama istilahin ku ne na Shi'a, za mu zo kan wannan. A ce Allah ya tsine ma fulan bin fulan, ana nufin wane da wane, kamar yadda gashi can a tafsirul Qummi a ce wa alamu. Ina zuwa, kai haƙuri. Eh, wannan misali ne nake bayarwa na abin da ya shafi matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan bayan wannan littafi ne daga cikin littattafan Shi'a, Jafaru Sadiq sunan littafin kenan. Sunan littafin me? Jafaru Sadiq, al-Imamu Jafaru Sadiq, Allah ya ƙara masa yadda. Da ya tashi kawowa a nan gurin sai ya ce iktalafa ahlut ta'wili fi sadad ahlul baiti wa hum yufassiruna qawlahu ta'ala fi suratul Ahzab ya ayyuhan nabi qul li azwajika hayya kawo. Sai ya ce wa idza kana at-tatyir huwa ad-darajatu al-ulya lil bashar wal iktisas ya kawo. Sai ya ce qalat shi'a, ɗan Shi'a sun ce wannan ra'ayinku ne, inna Ahlul Baiti hum rasulullahi wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husaini, yu'ayyiduhum fi dhalika hadith Umm Salma umm al-mu'minina anna an-nabiy jalasa arba'a hawl an ajlasa arba'a hawlahu ala kisa'in lahu wada'ahu fawqa ru'usihim wa awma bi yadihi al-yumna ila rabbih thumma qala ha'ula'i ahlul baiti fadhhab anhum ar-rijsa wa tahhirhum tadhhira. Shi mai littafin sai kuma kawowa wa an Ummi Salma nazalat anna al-ayata nazalat wa rasul sallallahu fi baitiha, awa a ɗakin ta fa ayi ta sauka fa fi baitiha inda iz kana Ali bil babi bi babil baiti فقال أنا يا رسول الله من أهل البيت وأنه قال وإنك إلى خير وأنت من أزواج النبي يفعل وأن رواية وأنها أنها قالت يا رسول الله أدخلني معهم تتي كشقدني تاردسو وأنه قال إنك من أهلي yace ke kina daga cikin iyalaina. Wannan ruwaya ce daga cikin littattafanku da yake ta kawo ruwayoyin, gashi al-Imam Ja'far Sadiq. To abinda na so tun ɗazu dama ka fara karanto ruwayoyin, idan annabi ya ce mata anti ala khairin, shin ba ruwayar da ya ce miki innaki min ahli, ke kina daga cikin iyalaina ko babu? Kuma har yanzu da awarfa da nake yi fa baka kawo hadisi ko ƙwaya ɗaya ba da annabi ya ce. Ni yanzu ga hadisi ƙwaya ɗaya na kawo a littafinku da ya ce matar annabi tana cikin ahlul baiti, kuma hadisi ne na Ummu Salma. Shi yasa a Musnad gashi guri biyar ya kawo shi, kuma in lokaci ya ba sai na kawo ruwayin. Hatta hadisin da kake so ka kawo na ya ƙwace mayafi, ina jiran ka ne ka kawo hadisin inda zaka karasa ko ba za ka karasa ba. In baka karasa ba sai in ƙara shi maka hadisin. Amma ina bin malam bashi fa, har yanzu fa baka kawo mana hadisi ƙwaya ɗaya ba ƙarara da annabi ya ce matan shi fa ba ahlul baiti ba ne fa, ba wannan hadisin. Manzon Allah kowane musulmi ya sani, Nana Aisha ta faɗa ta ce inna min ni'amillahi alayya, na daga cikin ni'imar da Allah ya mun, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ta ce tuwafiya fi baiti wa fi yawmi, ya mutu a ɗaki na a ranar kwana na, wa baina sahari wa nahari. Wannan ɗakin nata da ya mutu a ciki aka binne shi, su ne Allah ya kalle su ya ce musu inna ma yuridullahu li yuzhiba ankumur rijisa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhhira. Shi yasa a gaba ya ƙara maimaita ya ce wa zukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma, saboda a gidansu wahayin yake sauka, a ɗakunan su wahayin yake sauka. Da haka ina bin malam bashi, lalle malam ya kamata, kuma kamar yadda yace lokaci ya shiga, kamar yadda kace aikin annaba a aikace, ka je ka duba duk malaman tafsiri sun tabbatar da cewa faɗin Allah da yace wa iz gadauta min ahalika, ka tuna lokacin da kai sammako daga cikin iyalanka. Duk malaman tafsiri sun yadda ranar da za a yi yaƙin Uhudu, annabi daga ɗakin Nana Aisha ya fito tafi filin yaƙin Uhudu. Wannan ɗakin da ya fito daga ciki ya ce mata Allah ya ce min ahalika, daga ɗakin Nana Aisha ya fito. To shi yasa muka ce idan kana ganin in annabi ya fassara ne ake karɓa, to ai annabi anan ya fassara a aikace, ya nuna gidan shi iyalan shi ne matan shi. Sannan ga wannan ruwayan ina buƙatar malam ya mana ainihin wato ƙarin bayani. Allah ya sa mu dace. Gashi.
To Allah shi saka wa malam da dubu dubun alkhairi. Ya yi ƙoƙarin ya ce na danna wani abu ban ce ba. To bari in sake karanta abin da ya ce ɗin, in ƙara har da abin da ya ce ɗin. Cewa Waye ya ce? Al-Haythami, Ibn Hajar Al-Haythami yake cewa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Abun sani Allah yana so ya tafiyar muku da rijsa ne ya ku ahlal baiti, ya kuma tsarkake ku tsarkakewa, kamar yadda ya zo a cikin suratul Ahzab aya ta 33. Sai yake ce aksarul mufassirin, mafiya yawan masu tafsiri sun tafi ne ala annaha nazalat fi aliyin, ta sauka ne akan Ali wal Hasan da Hasan wal Husain da Husain. Sai ya kawo fahimtansa yadda ya fahimci dalilinsu, ya ce litazkir damir, saboda damir ɗin an mai da shi muzakkar ne, cewa ankum da Allah ya ce ba an kunna ba, wa ma ba da huda abin da ya zo bayansa. Wannan iya abin da ya fahimta kenan, haka ne ko ba haka ba? Cewa saboda me? Saboda wannan tazkirin ne, haka shi ya fahimta wa Haithami. Da ya tashi sai haɗafi kuma yake cewa kila an kuma ce nazalat fi nisa'ihi. Waye ya ce ta sauka kan matansa? An ce. Amma wancan wanda ya kawo ya faɗi wanda suka ce ko bai faɗa ba, ya ce mafiya yawan masu tafsiri. Amma wayannan wanda ce cewa sun tafi akan matansa fa waye su? Bai faɗa ba. Ba wai ina nufin don bai faɗa ba ba wanda suka ce ba ne ba, akwai waɗanda suka ce, amma cewansu yana da muhimmanci a yayin da manzon Allah ya ce ta sauka akan mutane biyar, baya da muhimmanci kowaye shi, ko ba gane ba. Sana aya manzon Allah ya fi ka sani, ya fi ka sanin aya, shi zan je ya fassara mun ba kai ba. Sannan ya ta kawo mun, ya ta maimaitawa, ina gaya muku akwai takrari a abubuwansa. Ba isga dauta min ahlika kaza kaza, ahal ahal ahal. Wannan na riga na bashi amsan sa tun a baya. Wannan duka ahal na bashi ba amsa fa. Tun yaushe na bashi amsa? Tun a jawabin da na yi sarkin Kano. Kaman da gangan yake karkata akan muhallin niza ɗinmu. Abinda sarkin Kano ya ce shine matan manzan Allah ma Ahlul Baiti ne da nassin ayan Qur'ani sai ya jawo. Inda sarkin Kano ya ce matan manzan Allah ahalinsa ne, haka yake a al'ada da a yare, ta yi ba ruwana da wannan maganar nasa. Amma sai ya ce me? Da nassin ayan Alkur'ani. Shine ni kuma yanzu sai na ɗauko masa malamansa da suka ce ayan ta sauka ne akan waɗannan, ba akan waɗancan ba. Sannan shi ma da yake karantawa ɗazu yake ce da ƙi karanta wakila nazalat fi nisa'ihi, ya ƙi ya karanta shi ma abin da yake baya, shine cewa nazalat fi khamsa, abin da yake gaba. Hadisin da ɗazu na kawo na Ahmad wanda nace Imamu Ahlus Sunna ne, tana gaba, da sai zai karanta, ba shi ya ce mun su suke haɗa abu ba, sai ya karanta wannan ya haɗa da wancan, shikenan. Gashi nan yake cewa akhraja Ahmad an Sa'id al-Khudri annaha nazalat fi khamsatin annabi wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain. Ahmad bin Hanbal Imam Ahlus Sunna ya ce akan mutane biyar ta sauka. Ayar akan mutane biyar ta sauka. Yana ta nema wai in kawo masa gunda annabi ya ce ba ku ba ku. Da gaske ni ina kaman ba mutuncinka ba ne wannan gaskiya. Bai kamata ka gaya mu haka ba gaskiya. Abubuwa miliyan nawa ne wanda suke cikin addini wanda babu gunda aya ko hadisi da ta ce kaza. Kai ka sani ba baka sani ba. Kaza a ce ai sai an ce kaza ɗin nan. Akwai waɗanda babu. Ba haka ake ganewa ba. Sannan shi wannan sahabin kan da kake ta kawo mun cewa kaza aya kaza ta sauka, shi sahabin nan wai bai san wayannan ayoyin duk ta sauka kan wannan matan ba ne. Me matsayin wannan sahabin ne ya jama'a? Shi bai san cewa ayar ta sauka kan matan annabi ba ne, sai dai ya ce bata sauka kansu ba. Sahabin nan abin da yayi daidai da abin da annabi yayi fa. Me bambanci? Ku gaya mun bambanci tsakanin cewa yayi ba sa cikin ahlul baitinsa da manzon Allah ya ce a'a ahlul baiti ayan ta sauko ne akan mutane biyar. Akwai bambanci tsakanin wannan? Babu. Saboda haka kuma kun yi ta ƙoƙari na cewa nuna cewa laifi ne ka ce mata annabi ba sa ciki, laifi ne, kiyayya ne, gaba ne. In laifi ne, kiyayya ne, gaba ne, waye fara wannan sahabin?
Kuma kafin shi manzon Allah ya fara. So wannan shine matsayin mu akan cewa su matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna kan matsayin su. Dazu da kake ce na kawo ma hadisi na Imam Jafar, hadisin da ya kawo na wannan littafin bata goyi bayan ka ba ko misqala zarratin, ko kaɗan bata goyi bayan ka ba. Bai ce tana cikin ahlul baitin sa fa, yace kina cikin ahalina. A to ai na ma na ga ma ai ban ce suna cikin ahali ba a cikin lugha da al'ada. Na faɗa haka saboda haka yana da kyau ya zama ka daina maimaitawa. Duk abubuwan da yanzu na kake kawo maimaitawa ne. An kira su ahal, an ce kaza, aya ta ce ahal, ai ka gano duk ba wancan ne abin la'akari ba. Maudu'in mu matan annabi suna cikin ahalul baitin sa. Sai na bada amsa biyu. Idan kuna nufin cewa ahalul baitin nan a al'ada da yare na larabci, na san me nake nufi da nace da yare, saboda idan ka je ka duba cikin Sahibul Ain abin da ya faɗa kenan, yace ahlul baiti, yace sukkanuhu, mabota gida sune mazowa gidan, wanda suke zaune a gidan. Mai Ruhul Ma'ani yace eh mazauna gida ne, har da khuddam. To amma kuma a istilahi fa, a ma'anan fassarar wannan aya, sai manzon Allah na farko mu ga ya a aikace ya zo ya killace wasu, yace waɗannan su ne ahlul baiti na. Ɗaya ta zo ta shiga, ya fauce, ya ce ba za ki shiga ba, ke dai kina kan matsayinki. Ba kuma ina nufin ne ka zo ka ce mun ina ne ya ce ba za ki shiga ba, irin yadda kake yi ɗin nan. Da ya fauce wanda ya yi ya nuna ba za ki shiga ba ne ba, ya ce ba za ki shiga ba. Yana da kyau ka gane wannan abun. Ya fauce. Fa jazabahu min yadayya, haka tace he ƙwace shi daga hannuna. Sai ce ai ke kina kan matsayinki ne, ke kina kan alheri ne. Shikenan saboda soyayyan da muke wa mata annabi sai mu ce eh kina kan matsayin ke, kina soyayya din, kina kan abun nan saboda soyayyan da muke musu kawai. Shikenan yana nufin cewa ai su ba suna cikin ahlul baiti ne. Da wani hujja, da wani dalili? Ɗazu na nemi ya kawo mun ko da guri ɗaya wanda matan suka ce mu ma ahlul baiti ne. Amma ba fa ahlul baiti kawai fa, a'a, ahlul baiti da ma'anan wannan ayar. Saboda na gaya masa fi gairi mawdu'in an sasha samun daga cikin ahlul baiti su dinga cewa mu ne ahlul baitin da Allah ya saukar da wannan aya a kanmu. Akwai wurin da ɗaya daga cikin matan annabi ta yi claiming cewa mu ne ahlul baitin da manzan Allah ya tabbatar da cewa mu ne ayan nan ta sauka a kanmu. Mu a wurinmu babu ko da guda ɗaya. In akwai a wurinku, na san ba za ka iya kawo mu a littattafai na ba, to ka kawo mu a nakun gunda ɗaya daga ciki ta ce misdaƙin ayan nan mu ne, fassarar wannan ayan mu ne. Kawai shi nake buƙata a gunka. Ka daina ce mun wai in kawo gun da annabi ya ce ko ba kwa ciki. Sai in ce maka saboda shi ai akwai aiki. Mujarradin ya ƙwace a hannunta ya ce ke kina kan alheri ne. Shi a aikace ya nuna ita cewa ba ta cikin wannan, kuma da ya lallabe sun sai ja ayan, ku lura, sai ja ayar, kuma ya dinga zuwa a wani ruwaya wata 9, a wani ruwaya wata 6, yana zuwa yana ce as-salat as-salat, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Sallah dai sallah dai ya ku ahlal bait, abinda Allah yake nufi shine tafiyar muku da rijista ya kuma tsarkake ku tsarkakewa. A gidan wa yake zuwa? Gidan waɗannan mutane biyar ɗin. Kun ga yaya aikace, kana buƙatuwa da yadda ya aikace akan matan kuma ba wai a lugha ba fa, a kar ka kawo mu wayancan, shi wancan na riga na baka amsan sa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.